Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma namiji za ka iya amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidanka. Haka zalika mace ke ma za ki yi amfani da wannan sirrin akan ubangidanki insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake so ka mallake ubangidanka saboda wasu dalilai naka, sai ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake ubangidanka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida, kina so za ki mallake ubangidanki, to ki amfani da wannan sirrin za ki mallake ubangidanki da yardar Allah insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar ubangida ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in mutum bai yi wannan sirrin akan ubangidansa ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan wani mutum namiji da kake da ubangida, kana da ubangida a harkar siyasa ne, ko kana da wani ubangida a wani ofis ne, ko kana da ubangida a harkar kasuwanci ne, amma kuma ubangidan nan naka ya ƙi ya ja ka a jiki, baya sakar maka hannu, baya maka wasu kyaututtuka, baya ma wasu alherori. In wani moro-moro ma ya samu ba a yi da kai, to kai kuma kana so ka mallaki ubangidanka saboda ubangidan naka ya ja ka a jiki a riƙa yi da kai, kai ma a riƙa damawa da kai, to kai amfani da wannan sirrin za ka mallake ubangidanka, za ka zama na gaban goshi a wajensa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida, kina da ubangida a harkar siyasa ne, ko kina da ubangida a harkar kasuwanci, ko kina da ubangida a wani ofis, amma kuma ubangidan nan naki baya wani yi da ke, ke kuma kina so ki ga kin mallake shi saboda ya ja ki a jiki, saboda ki zama ta gaban goshi a wajensa, ta yanda za a riƙa damawa da ke, ta yanda ubangidan nan zai ja ki a jiki, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine idan namiji kana so za ka yi amfani da shi domin ka ga ka mallake ubangidanka, ko kuma mace ne kike so za ki yi domin ki ga kin mallake ubangidanki. To da farko mutum zai nemo farar takarda, zai samu tawada, zai samu alƙalami kamar yadda kuka ga an yi wannan rubutu, to haka kuma za ku yi. Yauwa, idan namiji ne za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan ubangidan naka a ƙasa. In ma kana da wata hajiyarka ne ko wata ogarka ne, in ma mace ne ubangidan naka, to za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan ubangidan naka macen a ƙasa. Ke ma mace idan ubangidan naki namiji ne, to za ki sa sunanki a sama sai ki sa sunan ubangidan naki a ƙasa. In kuma wata hajiyarki ce, wata ogarki ce haka mace, to za ki sa sunanki a sama sai ki sa sunanta a ƙasa. To bayan mutum ya saka, to mutum zai naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama ko mace ko namiji sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabb, Ya Rabb" sau uku.
Sai mutum ya ɗaura wannan layar a saman carbin, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin walau alƙe ma'azira da niyyar ubangida na wane." Sai ka faɗi sunan ubangidan naka. Idan ma mace ne ubangidan naka, sai ka faɗi sunan da niyyar Allah zan yi da niyyar Allah ka mallaka min ubangida na wane ko wance. Allah ka sa ubangidan nan nawa ya ja ni a jiki. In ma so kake zai baka kyautar mota ko mashin ko wani abu ko kyautar wasu kuɗaɗe, ko kana so za ka tambaye shi wani jari ko wani abu, to sai ka ƙudurta da niyyar haka. Ke ma mace haka zaki yi. To kullum mutum zai yi wuridin walau alƙe ma'azira 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai nemo manya manyan zakaru guda uku, sai mutum ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi idan da ubangidanka ma baya yi da kai, in ma da ubangidanki baya yi da ke, to zai mutum ubangidanka zai ja ka a jiki. Za a riƙa damawa da kai, za a riƙa yin komai da kai in sha Allah. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka na budurwa, na bazawara, na mata. Muna ba da taimako ɓangaren farraƙu, samun mijin aure, yin istihara akan waƴansu al'amura duka in sha Allah. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya mana jagora. Kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya wa kowa. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Chadi, Mali, Algeria, Togo, Gabon, duk muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.